Mai tambaya na farko, malam, yake cewa, ya ce gwaji da ake na genotype kafin a yi a ɗaura aure, shin wannan gwaji yana daga cikin sharuɗoɗin aure ne? Wajibi ne sai an yi wannan gwaji, ko kuma a'a, wani abu ne sabo aka shigo da shi saboda zamani?
To, shi al'amari na aure yana da alaƙa da al'ada da kuma addini, kuma yana da alaƙa da halitta ta mutane. To shi yasa a aure akwai abu da muke kira kafa'a, shi ne ya zama cewa da wane da wane sun dace. Domin abin da Allah ya faɗa kuma muna a cikin Alƙur'ani shi ne fankihu ma ɗaba lakum minan nisa. To zamani na zuwa iri-iri. A da za ka ga fahasin da ake ma babu ɗibbi a cikinsa. Misali, da ya ka zo ka tarar kawai ana bincike ne akan waye mutum, daga ina ya taho da sauransu. To amma kuma zamani na canzawa. Kuma kamar da na faɗa, shi aure akwai al'ada a cikinsa. Al'adar da ke cikinsa shine wani abu wanda yake na yarjejeniya ne a al'adance, wanda da kai da wane kun yarda haka abin yake. To shi yasa da a ce mutum kawai zai biya sadaki ya ce an ɗora masa aure, a'a, dole sai an ce wane an ɗora maka aure da mace wance kafin a zo a ce me auren ya ɗauru. Wannan fahasin da ake da ɗibbi, tabbas a da can ba a yi, to saboda buƙatar su ɗin babu ita. To ai a da can ma akwai binciken ma da zaka tara ba a ma cika da yanzu ba. Da ba a cika binciken ma waye uban mutum ba, daga ina ya taho da sauransu. Da an ga mutum ma kawai abin da aka kaddara mafi akasarin mutane mutanen kirki ne. Za a ga mutum ya musulunta yau, kuma yau an bashi mata, kuma ya ci gaba da rayuwa, kuma haka za a kai wannan gacin. To amma kuma dalilai na rayuwa sai yasa ana bincikowa a gano daga ina mutum yake, waye shi, dan ina ne, ya ɗabi'un halayensa yake, ya iyayensa suke, ya ƙauyensa yake da sauransu, saboda al'amuran sun fara ne canzawa. To kaga shi ma fahasin ɗibbi wanda za a zo a ce a'a, je a duba genotype na mutum, saboda dalili na zamani ya sa kuma an fara fahimtar wasu matsaloli wanda ake fuskanta idan ba a yi bincike kan lafiya ta su ma'auratan ba. A yanzu ka zo ka duba, za a ce to ba a bincika a ce akwai wannan na da cuta wanda zai iya ɗauka ba wani. A idan babu shi, to in akwai, ba ana nufin shi ma ba zai auren ba. A sai a duba wanda yake da shi ma irin wannan ne abin, sai a haɗa su, kaga an samu ne kafa'a kenan ta ɗibbi.
Cutan.
To wannan bai zama wato ainihin abu wanda yake haramu ba. Ai da abubuwan da ake dubawa a da can wajen auren daban, yanzu abin da kuma zaka duba daban, zamanin da zai zo ma nan gaba daban. Ai yanzu zaka tara wani lokacin har duba ake a ci a mutum ya karatu boko, wala Allah yarinya tana da PhD, to kai kuma baka yi karatu boko ba, sai a ci adalla kai haƙuri, saboda ana kallon wato ba za a samu wannan ne kafa'ar ba. Amma a da can zamanin manzon Allah sallallahu alaihi, ai babu wani ma mai PhD, ko ma PhD gare shi, saboda al'umma ce da suka san addini, suka yi karatu da sauransu. Abin da suke da shi ma wuce PhD, don profesoshi ne irin na da, ba wai irin na yanzu ɗan ba. To zamani ne yake kawowa sai a yi abu, kuma bai zan haramun ba, saboda ko gobe ma wata ran wani Allah za a iya samun wani dalili, sai ka tara an shigo da wani irin mai bincike wanda a yanzu babu shi. Amma a wancan lokacin sai ka tarar buƙatar wannan zamanin ya kawo. Kenan abin da ake buƙata shine kafin a ɗaura aure ya zama da wane da wane sun yadda wato kowa zai iya zama da ɗaya ɗan uwansa. To cikin buƙatun zai iya zama da ɗan uwata, ina so a yi fahasin mai ɗibbi, domin duk sanda kake wa mutum sai ka samu wani da wata cutar da zai iya baka, sai ka tarar soyayya ta me ta koma ƙasa. To kaga wannan bai sauka akan wato fankihu ma ɗaba lakum ba, bai kuma sauka akan zaɓi da aka ba mutum ya aure abin da yake so ba, kuma wanda ya zai aura ɗin ya cika sharaɗai na shari'a da kuma na al'ada da hankali wanda zai sa ɗan adam ya aure ta. Haka babu laifi insha Allah tabaraka wa ta'ala.
To, amma shin in ba a yi wannan genotype ɗin ba, in aka yi auren, ya ana auren ya yi ko bai ba?
Idan ba a genotype ba aka ce an ɗora aure, aure ya ɗauru.
Na'am, wato genotype ɗin da baya cikin.
A'a, dama ai ba manzon Allah ba ne ya ce ai genotype. Shi aure na ɗoruwa ne. Ai duk wata kafa'a, duk wata kafa'a da aka ce wannan kafa'a ce da ake neman ta, in aka rasa ta, inda an ɗora auren, aure ya ɗoru.
Sai kuma a zo a yi wani zancen daban.
Mm.
To amma kuma mutum yana iya da dama ya kai kotu, kuma ana iya raba auren idan ya zama akwai wannan matsalar kafa'a ɗin.
Mm.
Yanzu misali mace ce za ta zo ta ce to ita mijinta ya aure ta, ranar da aka ɗaura aure sai ta fahimci yana da ƙanjamau. Ta kaga alƙali zai iya cewa lalle a raba mai auren saboda wannan matsalar da aka hango.
Auren. Na'am. Mm.
Kamar inda ita ma mace tana da dama ta kawo wasu matsaloli, shi ma miji na dama ya kawo matsaloli. Ya auri matarsa sai samu a shi akwai kuturtaka a ciki, kuma an ɓoye masa.
Na'am. Mm.
To akwai irin wannan abubuwa.
Na'am.
To kuma yanzu misali ko a zamanin nan ya kasance an ce namiji lafiyayye ne, to kuma bayan ta aura sai ta fahimci shi ba lafiyayye ba ne, kenan an zo da abin da yake kuma akwai kurakurai a cikinsa.
Mm. Na'am.
Amma dai idan uba ko kuma mu ce da kai waliyi ya ce ya ɗora wa na aure da yardar kowa, aure ya ɗauru.
Na'am.
Eh, sai dai kuma wannan kuma bai nuna cewar kuma ba za a yi bincike a gano ko za a iya zama lafiya ko ba za a iya zama lafiya ba.
Na'am. Wato al'ummomin da su misali ba sa wannan genotype ɗin su ba laifi suka yi ba kenan. Wa'inda kuma suka zaɓi su yi genotype ɗin su ma ba su yi laifi ba.
A'a, ai zamani ne ya canza. Abin da nake faɗa shine yanzu idan aka zo aka ce a ɗaura aure ba za ma a yi gwajin HIV ba misali.
Mm. Na'am.
Ai wanda za su cuta suna da yawa.
Mm.
To kuma ya za a yi maganin wannan cutarwa?
Mm.
Sai a ce a gwada.
Na'am.
Ina fata an fahimta. To amma aka tsinci gari aka samu al'ummar da wannan cutar babu ita a cikin
Mm. Mm.
shikenan. Yanzu bari ɗauko muku misali dalilin da yasa ake yin gwaji na genotype, saboda ana tunanin da tsoron kada a samu ɗan sikila misali.
Eh.
To idan kuma aka samu magani wanda idan aka samu sikila ɗin za a bashi shikenan abin ya mai.
Ya warke.
To kaga shikenan an gama da wannan.
Mm.
Idan misali kanjaman da ake magana sai al'umma suka binciko maganin da in an sha za a ne za a warke, za a gaba a damu kuma da me da wannan gwajin ba, saboda yanzu bai zama illa ba, tunda za a iya shan magani kuma a ne a warke.
A warke. Da wannan gwaji ba. Mm. Na'am. A warke. Mm.
Kenan duk waɗannan abubuwa na fahas na addibbi wato wani abu ne da ake yin sa zuwa wani lokaci, kan nan idan lokacin ya kau kuma sai ka zo ka tara an koma kan abin da ake a baya.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Mm.
Shi nake ce da ku zamani zai iya, amma yanzu kan dole za a duba genotype saboda ana ta samun rikita rikita.
Mm.
Wani sai ka zo ka tarar kawai saboda 'ya'yan sun zo su kila, sai ka tarar zamantakewar auren ya koma ana jin haushin juna da sauransu, sai a manta ma da Allah Tabaraka wa ta'ala da sauransu.
Mm. Mm.
Sai ka ce to a bincika shi. To kuma akwai wasu gurare ma da gwamnati da kanta take sanya ne dokoki na shari'a ta ce lalle sai an yi wannan kafin me ya zama aure.
Abin aibi. Mm. Ai aure.
Su ma din ba don wani abu, domin ana buƙatar a ba lafiya kariya.
Mm. Na'am.
Ina fata an fahimta.
Mm.
Amma sai a gane duk waɗannan gwaje-gwajen da lokaci ba baki nan gaba, nan da wasu shekaru sai ka tara ba wannan gwajin ba ake ba, su an samu maganin su, yanzu an koma wani gwajin wani abin da da can ma ba ma san da shi ba.
Ba san shi ba. Na'am.
Eh, sai a ce ya shiga ciki.
Na'am.
Na.
Ya saka alkhairi. Malam mai tambaya na gaba ya ce in mutum ya kashe mutane kamar biyar haka a haɗarin mota, ya buge mutane har guda biyar suka mutu a bisa kuskure kenan. Shin zai yi azumi 60 ne kawai ko kuma kowane mutum daga cikinsu sai ya masa azumi 60 60?
To shi da mutane su fahimci shi azumin ba na mataccen ba ne, ba mataccen ake wa azumi ba.
Eh.
Ana yin azumi ne saboda an yi kisan kai.
Na'am.
Shi kuma abin da yake haƙƙi na mataccen shi ne za a biya diya wanda za a bata musallama ila ahli.
Na'am.
Shi ne za a ɗauko ahalinsa sai a ba su wannan ne diya.
Diya.
To ga kenan diya za a ɗauka a ba su.
Mm. Kowane mutum
Kowane mutum a cikin guda biyar ɗin nan sai an biya diyarsa tunda akan kuskure.
sai an biya diya. Na'am.
To kuma wanda za su biya diya aƙila ɗin wanda ya kisan ne tunda kisan kuskure ne.
Mm.
Shi kisan kuskure ba kai za ka sa kuɗin ka biya diya ba. Aƙilanka ne, shi ne danginka. Su ne za su biya wannan ne diyar, kuma za a yi tarjimin ta ma idan ba ku da kuɗi.
Mm. Diya. Na'am. Kai kisan su su biya diya.
Su su biya diya, haka shari'a take.
Na'am.
Eh, ita diya an tana kan aƙila idan ya zama diya ce ta kuskure.
Na'am. Na'am.
Idan ka ga diya tana kan mutum, to mutum ne ya kisan gangan sai kuma aka yafe ma.
Mm.
Aka yafe masa kisan, to yanzu in aka yafe masa kisan kuma akwai diya. Ita kuma wannan diyar shi zai biya.
Na'am.
Babu ruwan danginsa, amma kisan kuskure ne shi zai biya. To shi kuma azumi ana yin sa ne dan an yi kisa.
Mm.
Ba wanda aka kashe ake yi wa ne azumin ba.
Azumin ba. Mm.
To idan ɗan adam ya wayi gari ya yi kisa a lokaci guda kamar na mota har mutum biyar ne sun mutu, wannan azumi 60 ɗin zai yi guda ɗaya.
Eh. Suka mutu. Guda ɗaya. Na'am.
Don ba ta da alaƙa da ɗaiɗaikun su, tana da alaƙa da laifin ne kisan kuskure wanda yi.
Kisan. Na'am.
Amma ita kuma diya haƙoƙin kowanne a cikinsu ne na a ɗauka a basu, amma azumi ba haƙoƙinsa ba ne.
Na'am.
Shi kuma wato kafara ce mutum yake yi na wannan kuskure da ya aikata. To kaga kai mamaki, abin mamaki za ga ai kuskure ne.
Na'am.
Shi ba ya yi kisan ba ne akan me da ganganci, kuskure ne yayi.
Na'am.
To kuma sai aka bashi dama na yan tabayi da kuma yin azumi na kwana 60.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Wato ko da mutum ya fiye da biyar daidai azumi 60 zai yi.
Azumi 60 ne a lokaci ɗaya ne, sai dai a gane idan na kashe wani yau sai ya yi azumi, sai azumi aka sai kuma gobe ne Ya ƙara kisa, to kaga shi ma akwai wancan.
Ya ƙara kisa. Daban-daban ce.
Yawwa, amma idan abubuwa da suka faru ne lokaci guda, to shi kuma wani abu ne mai zaman kansa.
A lokaci Na'am. Na'am. Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce yana ma malam fatan alkhairi. Ya ce malam, menene hukuncin wato irin wasan da wasa da ake tsakanin wai ƙanin miji da matan miji, irin wannan wasannin, menene hukuncin shi addini?
Babu shi a addini. Babu shi.
Na'am.
Ai ƙanin miji muharrami ne da ita matar.
Na'am.
Ba muharrami ba ne, ko ya haƙuri.
Na'am.
Ƙanin miji ba muharrami, ajnabi ne gare ta.
Na'am.
Da haka ba ma halatta ma ya zo gurin ta sai ya nemi izinin mijin.
Mijin. Na'am.
Shine nuhina an nadkhula alaihinna illa bi izni azwajihinna. Haramun ne ka shiga gurin matar ɗan uwanka sai ka nemi izinin sa.
Izini. Na'am.
Ya zo kuma Allah ya ce nuhina nukalliman nisa illa bi izni azwajihinna, hatta yi mata magana ma za ka nemi izini. Da haka balle me ya kawo magana wasa? Wannan wasan maguzanci ne ai, ba musulunci ba ne.
Na'am. Wato babu irin wannan wasan?
A babu.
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 Wato irin kamar misali kaga ƙanin miji ya shiga cikin gida gurin matan miji, matar ɗan uwansa, ya ganta babu hijabi, duk wannan ba.
A haram ai ya ma shiga ɗin sai ya nemi izini, kuma sai wannan mijin ya ba shi dama.
Na'am.
Yi ɗan uwan nashi. Eh, baya halatta gaskiya.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Amma nan wanta ne ko fa na jini?
Shikenan, shi yana da dama. Baya buƙatar kamar ibada shi ɗan uwansa na jini, shikenan, shi ba muharraminta ba ne, shi muharraminta ne kai.
Eh. Na'am.
Ko ya haƙuri.
Na'am.
Ɗan uwanta muharraminta ne.
Shi zai iya shiga kowane lokaci?
Sosai. A ba za ka ce kowane lokaci ba, ai akwai lokutan da aka ce ko da yara, kamar da ya zo a cikin suratul Nur, wanda yake har yaro ma sai ya nemi mai izini.
Eh. Na'am. Izini.
Sai aka faɗi wata salasa auratun mai lakum, wasu lokacin al'aura, wanda kuma aka ce yaro in ma yaro ne ƙarami sai ya nemi izini, amma sauran lokacin zai iya shiga. Da haka idan ɗan uwanta ne zai shiga gurinta,
Sai ka ba shi izini kenan kai mijin.
ka ba shi izini ya zo ya gaba.
Ya ga ƴar uwarsa.
A'a, to akwai abin da mutane ba su gane ba.
Na'am.
Ka ba shi izini ya ga ƴan uwansa kamar ya?
Eh, to kamar yadda ɗan uwanka zai shiga sai ya nemi izinin ka kafin ya shiga.
A ɗan uwanka daban, shi ba muharramanta ba ne, shi kuma da muharramanta ne.
Shi zai iya shiga kowane lokaci.
Ɗan uwanta ne. Ya za ka ce kowane lokaci? Duk wanda zai shiga gida sai ya sallama.
Ai, abin da nake nufi shine kai wancan ka ce sai an nemi izini a gurin miji tunda ɗan uwanka ne ba muharramin ta ba. Amma kuma ɗan uwanta shi ma sai ya zo nemi izinin ka kafin ya shiga gurin ƴar uwarsa.
A'a, a'a, mata ɗan uwansa ce, yana da dama ya zo ya shiga gurinta.
Na'am. Na'am. Akwai bambanci kenan tsakanin ɗan uwanka da ƴar uwar da ɗan uwarta.
Sosai, ɗan uwanta ya fi ƙarfi a wurinta wajen shiga akan ɗan uwanka.
Na'am.
Shi ɗan uwanka shi ajnabi ne a wurinta.
Na'am.
Ɗan uwanta kuma muharraminta ne.
Na'am.
Muharraminta ne, da haka zai iya ganin ta.
Na'am.
Eh.
To Allah ya saka alkhairi.
Amin.
To malam, a cikin dai wannan tambayan, irin wanda in aka auro, in ka auro matanka za ta zo da ƙanwanta a gidan ka, ba kuna zaune tare. To ya irin hukuncin irin wannan zaman? Shin za ka iya ganin ta babu hijabi?
Ai to ai ba magana babu hijabi, ai kanwarta in dai kana auren matar, in dai kana auren wa matar, ita kuma wato muharrama ce gare ka.
Ƙanwanta. Matanka Za ka iya ganin ta babu hijabi ke.
Abin da nake magana, muharrama ka ce a wannan lokacin, tunda an ce wa an tajma'u bainal ukhtin illa ne ma qad salaf.
Eh. Ukhtai ma ma qad salaf. Na'am.
Da haka a wannan lokacin ai ita kanwar nata muharrama ka ce a wannan gabar.
Na'am.
Eh, da haka tana fita daga muharrama ka ne daga lokacin da ka saki wa yar uwar kai, da sakin yayarta kuma ta fita daga muharrama.
Ya. To malam, wannan kalmar da kai amfani da shi na muharramanka, muharramanka ne in dai ƙanwanta ne. Malam, muna so ka ƙara bayani akan me ake nufi da muharraminta, muharrami wato.
Muharram wanda tsakaninka da shi babu aure.
Eh.
Ba yanda za a yi aure ka.
Shin za ta iya zamowa, za ta iya ɗaukar matsayin ƙanuwanka kenan a wannan lokacin, ƙanuwanka na jini wanda
Ai kanwarka na jini tana da matsayi na daban-daban har na gado da sauransu, kaga ai ba za a ɗauki irin wannan daidai ba.
Na'am.
To amma ita wannan tunda shari'a ta hana ka auri mace kuma ka auruwa yar uwarta, ka haɗa su.
Ƙanuwan Mm.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
To a shekarun lokacin da ka auri ɗaya, ita kuma ɗaya ta zama muharrama gare ka.
Na'am.
A wannan gaɓar ita kaɗai ce muharramar da, ina fata an fahimta, tana muharrama ce amma mu'allaka.
Na'am. Na'am.
Akwai tahrim amma mu'allaka ce.
Akwai wato akwai wasu taharim a kewaye da ita ke.
Yawwa, wanda idan a wannan abin ana cire shi, to wannan tahrim din ya kau.
Na'am.
Yawwa. Amma a wannan gaban muharrama ka ce.
Na'am.
Kuma za ka iya tafiya da ita.
Kai tafiya da ita?
Eh, sosai.
Na'am.
Domin ai shari'a ta ce mace baya halatta ta yi tafiya na rana ɗaya da yini ɗaya face tare da ita akwai wa To shi kuma wani muharraminta ne.
Muharrami. Wato mijin ya anta zai iya tafiya da ita.
Su je kamar aikin hajji da sauransu, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Don muharrami ne gare ta.
To Allah ya saka da alkhairi.
Kuma misali gani ba hijabi, ai duk mace da ta isa mace ai ba ta bari ka ganta babu mai hijabi ba, ai za ta ɗan sa kayan ta.
Ba hijabi. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace malam, menene hukuncin mutumin da aka karanta masa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya san ingancin wannan hadisin, ya ce kuma ba zai amfani da shi ba da gangan?
To hukuncinsa shine ya saba manzon Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya aikata wani aiki wanda yake mummuna ne, kuma Allah tabaraka ta'ala zai masa azaba akan haka.
Sallallahu Na'am.
To wani abu ne da zai iya ja masa azabar Allah tabaraka ta'ala. Muna yi ma ya daina gaskiya, domin a ce da shi manzon Allah ya ce kuma ya ce ba zai yi aiki da shi ba, kaga ai magana tana da ƙarfi.
Na'am.
Abin da yasa ba za mu ce da kai wani abu akai ba, saboda ba mu san dalilin haramtawa ba. Don ɗan adam ba maki shi bai gamsu da abin ba, ba maki kuma yana da wasu ta'awilat wanda yake kallo. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Amma to kamar manzon Allah ya ce ka yi ne ka ce ba za ka yi ba, tunda an ce ga hadisin manzon Allah, mutum kuma ya ce ba zai aiki da shi, wannan kuskure ne babba gaskiya.
Na'am. To, malam ka ce kamar yana da wasu ta'awilat a tattare da shi. Shin in ka yarda da hadisi kuma ka yarda da ingancinsa, a samun kokonto akan maganin shi kanshi na manzo Allah shi kansa, yaya hukuncinsa yake?
Abin da ake magana shine kai kokwanton hadisin manzon Allah bi ta'awil shine yake faɗa, shine gashi an kawo hadisi, to me ta'awila ɗin kana kallon ai wala Allah ba aikinsa ba zahiri yake ba, ko akwai wasu hadisai wanda suka saba masa, ko kuma akwai wani yadda ake aikin da shi, ko kuma a kana kallon hadisin akwai nasaka a cikinsa, ina fata an fahimta, ko an soke shi, ko kuma hadisin ba akan me zahirinsa yake ba saboda wasu dalala da ka duba, ina fata an fahimta, ko kuma a'a ka duba wasu ƙara'in ire-iren hadisan sai kake kallon bayan da mutane suke kallon hadisin ba asali ba haka yake ba.
Na'am. Na'am.
To duk irin wannan abubuwa akwai su gaskiya da malaman hadisi da kuma na fiqh wanda za su dudduba, sai ka tara hadisin sun masu wasu ne ta'awula a fahimtar su ta hanyar duba wasu ƙara'in.
Na'am.
Muka ce ƙara'in shi ne wasu abubuwa daban, wasu hadisan na daban wanda suke da alaƙa da shi, da kuma wasu ayyuka na sahabbai wanda zai sa ka ce ka ina kallon hadisin nan ba yadda ake kallon sa akan zahiri ba.
Na'am.
To sai mutum ya yi amfani da shi akan zahirinsa, wasu kuma sai su gani kamar mutum ya karya hadisin wa manzon Allah ne.
Manzo Allah.
Wani kuma hadisi da ka karanta ƙwaya ɗaya ne, amma hadisin yana da ci gabansa. Can da ka karanta shi ingantacce ne, amma a wasu ruwayoyi yana da ci gabansa wanda yake mace da kai ziyada ta sika an ce makabula ce, maybe an samu wasu suƙoƙi da suka wani ziyada a kai wanda wannan ziyadar ta ɗan fitar da fuskar maganar ba kamar yadda yake a wancan ruwayar da aka kawo maka ita da farko ba.
Na'am.
Eh, to wayannan duk abubuwa suna iya jawa ka ɗan adam ya ta'awilin ma'anar hadisi. Amma idan duk babu wannan kawai ƙarya ta yi, to gaskiya kamar manzon Allah ya faɗi magana ne ya ce ƙarya ne.
Subhanallah.
Wannan kuma babu kyau.
Na'am. To Allah ya saka da malam da alkhairi. Malam mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace yana ma malam fatan alkhairi. Yace malam, ana yawan wannan tambayan cewa in mutum ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu, A wai me zai ce masa? Ya ce shin wannan magana shin ba kuskure ba ne?
Ban fahimci tambayar ba gaskiya.
Wai a ce in ka ga manzon Allah a gabanka yanzu, ko kuma a ce inda za ka ga Allah yanzu, me za ka ce masa? Ya ce shin wannan ba wasa da addini ba ne?
To ba dai za ka ga manzon Allah ba.
Eh.
To tunda kuma ba za ka gan shi ba, to ya kamata a bar magana.
Na'am.
Ba za ka gan shi ba.
Mm.
Yawwa, to kuma ba za ka ga Allah ba.
Na'am.
To me kuma magana?
Na'am.
Eh, da haka abin da ba zai yiwu ba, ba ma a kafa misali a kansa. Tunda ba zai yiwu ba, ba za ka ga Allah ba, ba za ka ga manzon Allah ba.
Mm.
Idan ka ga Allah, to tashin kiyama akai kuma ka shiga aljanna.
Na'am.
Ta saboda manzon Allah yake cewa inda kun satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badr.
Na'am.
La tadamuna aw la tadaruna ko kuma la tatadamuna fi ru'yati.
Na'am.
To wannan babu su akai. To kuma manzon Allah sama kowa zai gan shi ga wanda suka imani da shi. To sai mu ce da kai ranar tashin alkiyama da za a dan zai zama shaida kuma kowa zai zo ya gani.
Na'am. Na'am.
Kuma Allah zai kira kowace al'umma da manzansu, kuma manzon zai zo da sauransu. To yadda za mu zo da kowace al'umma bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida.
Na'am. Mm. Shahida. Na'am.
Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasul law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah mai hadisa.
Hadisi ta.
To za mu ga duk irin waɗannan abubuwan manzala zai zo ya zama shaida akan mu.
Mm.
Za a gan shi. To amma a duniya ba za a gan shi, ya riga bar duniya. Sai dai za ka iya mafarki ka gan shi idan har ka san shi waye shi.
Na'am.
Ka gan shi da siffofinsa mai Shama'ilul Muhammadiyya shi Imam Tirmidhi ai za ka ga ya kawo siffofi sosai wanda idan ka iya ka san da ake kira kwatance sai an siffanta maka yadda manzon Allah yake.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi
Idan ka fahimce su kai abin nan kuma ka gan shi a mafarki, to ka ga manzon Allah ka gani.
Mm. Sallallahu alaihi
Eh, amma a duniya a zo a ce in ka ga Allah me zaka ce? A to ba za ka gan shi ba. Ka je ɗauko misalin da babu shi.
Mm. Wato ko irin imagination misali kar a yi shi.
A'a, babu shi. Ba za ka gan shi ba.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah a lokaci na ɗaga mana hannu. Insha Allah wannan shine tambaya na ƙarshe da za mu amsa kafin mu rufe wannan shiri in Allah ya yarda. Mai tambaya na ƙarshe ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce malam, mijina yana da ƙarfin sha'awa sosai. Ta ce to wani lokaci ina ƙi masa idan ya zo zuwa gare ni. Ta ce menene hukuncin irin wannan abin da na addini?
Ki jure gaskiya, kuma shi ma a yi masa bayani ya fahimta.
Na'am.
Domin wani Allah yana da ƙarfin sha'awar da ya fi naki.
Mm.
To kuma kaga irin wannan sai ki jure ki haƙuri. Kuma yana daga cikin abin da yasa ake cewa a yi kafa'a ɗin.
Na'am.
To shi ne ba a da wannan ilimin kuma mutane ba sa dubawa.
Mm.
To kaga yana daga cikin kallo da ake wa mace a kalli namiji sai a ce a wannan ba zai auri wancan ba. To wala Allah da a ce tun farkon an yi wannan kallon, waɗanda suka san wannan ilimin sun kalli mijin kuma sun kalle ta, za a ce kada a haɗa auren nan.
Saboda sun san.
Domin za a samu wannan matsalar.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Mm.
To shi yasa yana daga cikin irin abubuwa wanda ake dubawa a shari'a sai a haɗa aure kuma sai a duba sai a raba, sai a hana yin auren kai misali saboda tsoron waɗannan.
Mm. Na'am. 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 Na'am.
To amma kuma tunda ita Allah Ubangiji ga abin da ya kawo mata ta fahimta, to shikenan sai ta yi haƙuri ta jure, kuma shi kuma ta rinƙa masa bayani har ya fahimce ta, kuma ta taimaka kanta da 'yan dabaru na ko wasu abinci da za ta rinƙa ci, wasu wanda za su taimaka mata ya zama cewar sun yi daidaito wajen wannan sha'ar.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Amma maganar ƙi ɗin, tabbas ɗan adam yana iya zuwa kai wata gaba a rayuwa wanda ba zai iya abu ba.
Na'am.
To kaga ba za a zo a ce ta yi laifi ba, wani Allah ta kai gacin da ba za kuma ta iya ne juriya ba.
Mm. Jure.
To ita kuma la yukallifu Allahu nafsan illa ne wus'aha, Allah ba zai kallafa rai ba sai abin da za ta iya.
Na'am.
Wannan dole a yi mata afuwa a kai, kuma shi ma mijin dole a fahimtar da shi a ce amma haka kawai kawai ta ce ita a'a ta ƙi shi saboda don biyan wani buƙatar ta kawai, to shi kuma wannan haramun ne.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Idan mace ta yi haka har tsinuwar mala'iku ma akwai a kanta.
Na'am.
To amma idan kuma ba haka ba ne, akan dalilin ba za ta iya yi ba saboda ƙarfin nata bai kai ba, to shi kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Na'am. Masha Allah.
Na.
To Allah ya saka da alkhairi. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yau na tambayoyi da amshoshinsu tare da Sheikh Idris Yunus. Muna ma malam fatan alkhairi, Allah ya saka malam da gidan aljanna da shi da iyayensa gabaki ɗaya da iyalansa da mu ma masu saurare. Allah ya sa mu ga ƙarshen watan Ramadana gabaki ɗaya, ya ba mu ikon ganin daren Lailatul Qadar. Kada ku manta ku ci gaba da kallon tashar Al-Ansar TV a akwatin talabijin ɗinku da sauran wato shafukan sada zumunta namu gabaki ɗaya wanda suke ɗauke da sunan Al-Ansar TV. A nan za mu ci assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh, a sharuwa lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.